Kala biyu ya ce a siddiquna, akwai siddiquna, akwai kuma ashabul yamini. Sai ya ce to ad-darajatul ula ta siddiquna kenan shine muraqabatu siddiqina, shine muraqaba ta siddiqai, muraqaba ta siddiqai. Wa hiya muraqabatu ta'zimi, shine muraqaba ta girmamawa, wal ijlali, da ganin daraja. An lura? Ka san akwai muraqaba kamar da ne mana da aji wancan satin. Idan mutum aka ce malamin sa aji, in ba su ganin kamar daraja ko suna ganin maƙetaci ne, in ya sa doka, kiyaye dokarsa da suke da kula da ita suna yi ne ta hanyar izgili. In ɗan fita ya ga shiru ana ta surutu, da an ji motsin da ce alif lam mim alif lam mim. Muraqaba ce wannan ta girmamawa. Muraqaba ta girmamawa shine su baka karatu lokacin da mai nan ma muraqaba. To ta gefen Allah shi ma akwai muraqaba ta girmamawa, ita ce muraqabar siddiqina, ita ce kuma muraqabar kamar da ake ce mata ihsani, wa abu rabbaka ɗin nan, anta abudallahi ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ka girmama matsayin Ubangiji na matsayin cewa yana ganin ka, kuma abin da kake yi ɗin nan kaman ga ka gashi ne kake yi. Kamar mutum ya san darajar babansa ko irin yanayin da kake abin nan reaction a gabansa, to ka kasance idan ma baya nan, in dai abu gina sa ne. Misali yanzu ina ba da misali da irin su Malam Turu da Malam Yakubu. In ka ga Malam Yakubu ne ya waya ya duka, to kaka tambayi kowa ya kira shi. In dai ga Malam Yakubu ne ya waya ya duka, to kan ma ka tambayi kowa. Muraqabatu ta'zimi kenan, bibiya ta girmamawa, ana kusa ko ba a kusa. Haka nan su shak, ka gani ko? To shine wa ma'anaha, ma'anarta shine an yasira alqalbu mustaghriqan, zuciya ta zamo ta dilmiya, bi mulahazatil jalali wal munkasiran, ta zamo ta yi mungarikan bi mulahazatil jalali, ta dilmiya wajen mulahaza ta jalal, na jalala, girma na Allah madaukakin sarki. Mulahaza shine kamar yadda nake cewa in yara suna karatu, in malamin nan mai cinna musu alluran nan, kaga ai mulahazar ta kallo suke mata na gaske, na gasken gaske suke kallon da girmama sosai, babban abu ne kusa da su. To haka ake so kai ma mulahazar ka da Ubangiji ta zama mai girman gaske ce Allah a wajenka. Wa munkasiran ta talhaiba, kuma ka zama mai kakaraya, shine munkasiran, kakaraya ta talhaiba, ƙarƙashin kwarjini na Allah madaukakin sarki. Yanda kake ladabi gaban mai kwarjinin da ya kamata ka yi kwarjini. Yanzu ko sanyi ake, in mutum ya wasa ya je ga masu sai bagatatan ya ji kira ce zo, ya je sai ya kama gumi. An lura? To balle gaban ubangijin sai in ka zauna, in kana shahadanto Allah kamar yadda kake shahadanto sai gaba gare ka, yaya ayi wasa? Aha, ka gani ko? To saboda haka munkasiran wa munkasiran ta talhaiba fala yabqa fihi muttasi'in lil iltifati, ba za a samu wani dan gab ba da zai waiwaya zuwa wani sha'ani, ba za a samu wani gab ba da zai waiwaya zuwa ga wani sha'ani. Ba Allah ba ma, akwai dan uwa malam Zaini madara, wani ba Allah ni ko me yasu sai suka yi wata rana sai ce ka ai sai na ji na ƙara son sai na ji na ƙara ƙaunar malam zai ke malam Zaini ce ka ƙara ƙaunar sa, ya ce eh, ce tab, ashe za ka iya mutuna nan gaba, daman zuciyarka da saura. Ai ni na ƙaune duk, ba wani abu da zai in ƙara ƙaunar sa. Haka ya ce, ya ce ai na ai kaka yadda gaban su ɗinka, ai ka ƙaunaci wani, ai in kai wasa. An kama nan sai ne ce masa ka ƙara ƙaunar sa, ya ce eh, ce ka ce za ka iya mutuwa, ai ni na ƙaune gaba ɗaya, gaba ɗaya na ƙaune na ba wani space. To kaga shi ma ne yake kawowa wajen abin da ya shafi muraqaba da abin da ya shafi muraqaba, fala ya baqa fihi muttasi'un, ka a samu wani ɗan space lil iltifati, na waiwayawa zuwa ga wani, ilal ghairi, zuwa wani, aslan, a asali. Ku lura da wannan kalma. Wa hadhihi muraqabatun la nutawwilu an-nazaru, wannan muraqaba ita ba za mu tsawaita nazari ba fit tafsili, akan mu buɗa ta mu warwara, fi a amaliha, a wajen ayyukanta, fa innaha maqsuratun alal qalbi, domin ita tana zuci ne, kuma balil insanu ala nafsihi basira ko. To saboda haka ya ce ba zai yalwata mana magana akan ta ba, zuciya ce yake ma magana. To wannan zuciyar ana son ta zama anytime tana ga Allah ne, ba ga wani Allah ba, ba ta da wani sifir da za a yaudare ta da wani abu. Shi yasa ake ce an gwagwarmaya taurin kai gare mu ko.
Yau wato ai ba space ɗin kowa daga na sai na Allah kawai, shikenan. Tunda na annabi na Allah ne, na imma na Allah ne. Mun gode, sannan ku. Yawwa, yace mana ammal jawarih, amma su gabbai, fa innaha tata'abbalu an talaffuti, wani lokacin takan tsiraita daga waiwayo irin mubahati, ya zuwa abin da ya shafi a abubuwan halas, fadlan anil mahzurati, musamman yace ballantana abin da ya shafi mahzurat. Ta ta'abbalu ɗin nan takan wafantuwa zuwa kallon mubahat ko abin da ya shafi, ballantana ma mahazurat, abin da aka hana. Nafsu ta wa'annan muqarrabin ɗin nan, siddiqina ɗin nan, takan kai gejin da ko halas halas ɗinsu suna kawo da kai gabaninta. Kamar yaya? Yanzu mutum in yana da uwa, ai in yana da kanwa uwa ɗaya uba ɗaya, dole ne ta sa masa hijabi? Ko yarinya da ta samu wannan mukamin na siddiƙai, in tana da yayanta gidanta, daga babarta sai babansu sai yayinta, dole ne ta sa hijabi a tsakar gidan? To amma wanda ta samu irin wannan mukamin na siddiƙi ne, ko cikin gidansu hijabi take sa. Akwai wasu kusan yaran ƙarshe da aka yi aure, ƴaƴan Malam Yakubu, akwai wata daga ciki har shi kansa hijabi take sama. To mukamin siddiƙi mu ba ai halarta ya ganta haka, amma duk shi ɗin kansa ne ya halarta ya ganta a haka, shi kansa hijabi take sa masa. To shine irin abin da ake kwatanta mana. To ta ta'attal shine takan wofantuwa, ma'ana takan yi watsi ma shi kansa. Ai kamar misali in mutum ya kanwasa ce a gida, ko dan ya kalle ta ba hijabi ba sauransu, ko zai iya yiwa in ya shigo gida ce, "Ke ki rinka sa hijabi, ki daina zama haka, allanu suna shiga cikin mutane," da sauransu. Ka lura? Ai kaga ya halarta, amma saboda tsarkinsa da kammalarsa ga Allah, ita din ma bai san ganin ta haka, ita din ma kanta bai san ganin ta haka, balantana kuma na waje. To shine abin da ake taɗi, tana wofantuwa ga barin abin da ya shafi mubahat, fadlan, yace musamman ma kuma anil mahzurati. Ta me mahzuratu? Wannan uwa ɗaya uba ɗaya suke ko kuma uba ɗaya, ya ce su rinka sa hijabi. To ƴar kanan babansa ko wan babansa, ko ƴar kanwar babansa ko yar babarsa, yana ballantana ita. Kaga wannan ai haramun ne ya kalle ta ba ta da hijabi, tunda zai iya aurenta. To yayi wa kanwarsa ma da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ballantane yar amminsa ko khalinsa ko khalarsa ko ammarsa. Kun lura da wannan? Shikenan. Sai yake ce mana abin nan fadlan anil mahzurat. To shikenan. Wa idza taharrakat bi ta'at, idan zuciya ta motsa, ta motsu, taharrakat, mu ba yan harka ba ne, harraka yan uwa mu har yawwa mai harraka. To idan ya zama zuciyarka ta cazu, nafsu ɗinka ta cazu bi da'a, da da'ar Allah, lam tahatach ila takallufil hifza. To yanzu kai baka buƙata a kallafa maka kula da ita, a ta riga ta cazu. An lura? Kamar wai ka ce ka jona tana gocewa ko ba ta gocewa, can sai ka duba ka ga ai hannu ne ma ta cika. Yanzu kana da sauran tsaya ka kalle ta, tana gocewa ko ba ta gociya? Yawwa, kaga ka san ko ma ta goce, cajin ma daman bai da. To akwai mabalagar da zuciya take zuwa mai nafsu take kaiwa, baka da buƙatar kuma ta rere ta, saboda yanzu ta riga ta caji ita a kashin kanta, ba ta buƙatar kulawarka, ta ɗauka ta riƙe. Ala sunan sadadi, wajen tafarkin sadadi, daidaitawa. Yanzu ta riga ta daidaitu, yanzu ita kanta musaddida ce, ba musaddada ba. Ita za ta iya daidaita wani ne. Ba ka za ka ji ana ganin babban shehin malami a ce masa musaddidu, kuma Shehu Ibrahim in ya zaga ana ya musaddidu, ma'ana mai gyara. Kamar sai Zakzaki za mu ce masa ya musaddiduna, ya mai daidaita mu. Ta shi ne ya musaddid, ka gani ko? To akwai wanda yake kewa ba a buƙatar cewa kullu za a ci gaba da yi masa abin da ake cewa wannan an san ya samu ko da aka ce su sai me kuka samar a harkar nan daga shekara 25 zuwa yau, me ya faɗa? To kuma ita su kafaran duniya wawaye ne, suna neman su ɓoye masa haja, su ɗauke ta su ɓatar da ita, sai su bata. Ya samu ba, har ga Allah ya samu. To kuma haka san mu aka yi mun za su bashi, dole sai mataki su ma tsawon shekarun nan. To shikenan, sai ke ce mana wa hadha halin min Halu man sara hammuhu hamman wahidan. Wannan shine halin ɗabi'ar wanda ya zama himmarsa himma ɗaya ce, Allah kawai ya tinkara. Ka gani ko? Kuma wakafahu Allah ta'ala sa'ilul humumi, wanda ya zama Allah ne gabansa sai Allah kuma ya tsaya masa sauran humum. An lura? To Allah ka tsaya mana a sa'irar humum namu. Amma shi kenan kuma ba wa man nala hadhihi daraja, duk wanda ya samu wannan daraja, Allah ka azurta mu da ita, alfarma annabi da iyalansa. Faqad yaghfalu anil khalqi, to irin su zaka ga yana rabkanuwa ga barin mutane. Listigraqihi bi mushahadatillah, saboda yayi istigraqi a Allah, yayi nutsu, yayi fana'i a Allah. Saboda haka shi ko aboki bai so, anytime ya fi son ya ji shi kaɗai a guri ko cikin ɗaki ko ina ne, in ma cikin jama'a ne bai san aiman magana. Me a hannunsa? Carbi. Me yake yi? Salatin annabi. Allah yake nema. Research, research, kullum yana cikin research na Allah madaukakin sarki, bai bari ne to ɗinsa ya sauka. Duk wanda ya samu irin wannan. To saboda haka in kaga kana da irin aboki irin wannan, in mata ce take da miji, kar ta ce kai ka zo ka yi mun sugun a ɗaki. Sugun ɗin nan a Allah yake. Musamman dai baraza ne, ki kiyaye kanki da cewa mijinki bai miki magana, sai ka zo ka wani sugun ko ka shiga mayafi kai shiru, kai dan firan nan ma namiji da mata ba ka yi, sai kai sugun, ya yi istigraqi a Ubangiji. Sai a rinka haƙuri da ire-iren waɗannan burazin masu istigraqi a Allah. Ba wai bai son yi magana da ke ba ne ba, a'a, bai son sakaci ne, bai son ya bai wani ne gab. An lura? Amma kuma tana da haƙƙi da za a rinka bata ko daidai gororo nata. Lokacin da za a auren Imamu Hassan salamullah alai, ok, Imamu Zainul Abidin ne lokacin ina jin aurensa, Fatima ɗin nan da ya aura da kuma ɗayan naman ta sunanta, su biyu ne dai yar Imamu Hassan. To lokacin auren sai yake ce masa, abin nan na zaɓa maka a cikinsu, na ɗimanta ɗaya ko Fatima ce ko Ruƙayya ce ya zaɓa masa ɗaya ɗaya ne ya faɗa ce ita wannan tana mustaghriqa ce a cikin Allah, saboda haka ba ta da lokacinka, sai ku samu matsala da ita. An lura? Amma wannan tana zuwa ta dawo, za ka iya samun lokaci a wajenta. Ita ɗin ma ba baya bace, amma dai ita ce ta ɗan daidai da kai. Amma wannan kullum mu ma kallon ta muke, kullum tana cikin Allah. La ilaha illallah Muhammad jika Fatima ta Zahra sallallahu salamu alaiha. Ka duba ka gani ba jama'a. To istigraqi a Allah, in kana da aboki sai dai kai haƙuri. Kaka ce wani baka ma zuwa majalisa, in ma majalisa ce ka sai kai su gum, kai dai carbin nan ba kai ka ce na gado, ka imana na gado ne tun lokacin annabawa ko tun lokacin sai na Zahra. To ai hakurin Allah haɗa ka mu'amala da mai istigraqi a Allah, ba za ka, in kai ba na Allah ba ne ba za ka gane ba, sai ai ta rigima. To ita ma mace in ta rasa tarbiyya shine ta dinga tabbata kala da mijinta, baya magana, muna fira ma sai kai shiru. Wannan shiru din ba shiri ne da ya tafi ba, ya tafi wajen ubangijinsa ne. In kin taba sai gashi kamar ya barka daga bacci, ce in ya haƙuri, wato wani ma zance tunanin wata ma can kake, ko kuma ta ce wai me yake damun ka, wai me nema ni ba na so a yi ban Allah ba yaƙin bata mara da ba. Kullum ya mai da ubangijinsa kamar kifi da ruwa. Ya ka gani minti nawa kifi yake yin leƙo daga ruwa? Yawwa, ya koma. To akwai bawan Allah da in yana na Allah haka yake a Allah, yadda ka san kifi da ruwa, yanzu nan zai leƙo zai koma, shikenan kuma kun rasa shi, sai ya ƙara fitowa. To wanda ba san shi ba sai a ta fama a ce wulaƙanci ne da shi, menene baya zan fira da jama'a, ko an tura shi neman aure, yara da dama na tura shi wajen yan mata, wai ya je ya musu shiru, shi ma ya man an lura. Da kun ga wanda magana neman aure zuwa ɗaya, eh, zuwa malam duna neman aure da yago ba malam mai ta ba mu labari ba, ya ce to tunda mun fahimci juna ba wai zan dinga zuwa ba ne ba daɗa da kin san dai muradi na kin na naki ko. Saboda haka insha Allah kuma sai an yi biki. Ku duba ku gani, saboda menene lokacin nawaye, eh, yawwa, shi ne a nan yake soyayya sako, kamar da na ga mana kwanaki na ce wani mai hikima yake cewa masu soyayya, duk ma'abocin soyayya cikin dare yake tsalata. An lura? Masu wayo da Ubangiji suke tsalata, masu soyayya, yawwa, ya ce tsakar dare suke tsalata.
Masu wayo da Ubangiji suke tsalata. To kaji fa, ku duba jama'a irin wannan al'amari. To wannan shine me abin da ya shafi arruju ila Allah yake taimaka. Kun ga yadda yake ta san mu zama ko? Yawwa, gani ko? Haka yake so mu zama. To saboda haka bari mu yi gaba ko? Lam ya tajba da yawa yake cewa man wasala ila hadha al-maqami, haka ne ko? Fala ya takallama illa ma ina.
Fala takallamu illa ma'ahu wala.
Yawa, listigiraqihi bi mushahadati llahi, saboda ya riga ya yi nutso ga mushahada ta Allah. Mushahada kamar gashi ga Allah, ka lura? Ya ce fala ya takallamu illa ma'ahu. To shi fa baya ba kowa ba ne abokin zancensa sai Allah. Kila ne ce ka je yin kunya. Shi wanda ya istigraki Allah bai da abokin magana sai Allah. Wala yasma'u illa minhu, bai jin magana kowa sai tasa. Wa man wasala ila hadha al-maqami, duk wanda yake wannan maqami, lam yahtaj ba'd, daga nan bai buƙatar buƙati ila muraqabati lisanihi, ba buƙatar ya ce ya muraqabar harshen sa yana nan a daidai har yanzu. Wa jawarihi, bai buƙatar yin muraqabar gabansa, li'annaha la tataharrak illa bima huwa fihi, don ba ta motsi sai abin da yake a ciki. Yanzu idan kifi yana a waje ko ya rinka kallon ai ina ne da ina ne a jikinsa ya bushe, in ya koma ruwa zai shagala da jikinsa zai bushe? Yana ciki. To shine aka ce duk wanda ya samu irin wannan muƙamin, to yanzu bai buƙatar muraƙaba ta harshe balle sauran gabbai, domin su wa'annan gabban ɗin abin nan la ta taharraka illa bima huwa fi, ba sa motsa sai abin da yake ciki. Kamar fuka-fukan kifi, a ina suke kaɗawa? A ruwa. To shi kuma Allah shine ruwansa, ya mai da Allah kamar kifi da ruwa, haka bawa Allah yake, duk motsinsa a Allah yake. Kai, Allah ka yarda da mu, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To shine sai yake ce mana wa huwa al'ana. To shi fa wanda ya zama haka yanzu, kun lura, asbahu min al-muqarrabina. To yanzu fa wannan ya zama makusancin Allah. Yanzu ya waye gari in kana jin ana muqarrabina, to ka ji siffan muqarrabina. In ka kai ka san kai kana muqarrabina. In kuma wani ya tsokane ka ya ce a kuna daga munan muqarrabina, to sai ka auna ka gani ko. Hatta kila, har sai da kai ana cewa alaika bi suhbati man yadhkuruka Allahu ru'yatuhu. Yace na hore ka da abokantaka da mutumin da ganinsa zai tuna ma Allah. Ganinsa kawai in ka gan shi ka tuna Allah. Ba ana ce sai ko in an ganka ko ganka ya tuna Allah. Yawwa, kun lura? Yanzu a ce fasha kawai a ce ga malam Turji Amurka, za mu gama karatun nan kwa? Ai sai ya banna ma ina je muka ce za mu kara. Kowa ya ganga zai tuna Allah. To shine saboda haka ya ce aka malamai suke cewa alaika bi suhbati man yadhakkiruka Allah ru'yatuhu, wanda ganin sa zai tuna maka Allah. Wata qa'a haibatuhu fi qalbika, kuma kwarjinin Allah da kwarjinin shi wannan ban Allah za su fada a zuciyarka, kasancewa eh lalle wannan ba gurin wasa kake ba, karamar fada ka faɗo ba. Waya iduka bi lisani fi'lihi, ya maka wa'azi kuma da harshen aikinsa. Kunu da ata lana bi ghairi alsinatikum. An lura? To sai ma sai yake cewa bi lisani fi'lihi, da harshen aiki zai ma ba harshen magana ba. Wala ya iduka bi lisani qawlihi, baya ma wa'azi da harshe na magana. Ina ushanan Modibbo ushanan. Fa hadhihi hiya darajatul muraqibina. Wannan shine matakai na masu muraqaba, alladhi ghalaba ala qulubihim al-ijlal wa ta'zim, wanda ganin girma da ban girma na Allah madaukakin sarki ya rinjaye zuciyarsa, Allah sama da kowa, Allah sak. Kun ji yanda suke, in ji mai littafi. Darajatu thaniya bari mu batta ko Modibbo ya za ta zama, bari mu batta ya za ta zama, bari mu maimaita wannan. Yace ad-darajatul ula, daraja ta ɗaya, muraqabatu siddiqina, ita ce muraqaba ta siddiqina. Wa hiya muraqabatu ta'zim wal ijlal, ita ce muraqaba ta ban girma da abin nan kaddarawa. Wa ma'anaha, ma'anarta, an yasira qalbu mustagriqan, zuciya ta zama ta lime ta nutse a ina? Bi mulahazatil jalali, a wajen mulahazal jalala ta Allah madaukakin sarki.
Ka gani ko ba ana ce ma zil jalali ba, ma abujin girma? To ganin girman Allah, zuciyar mutum kawai girman Allah take gani. Wa munkasiran, ta zama kuma ta kare, an san karaya ai, ta karaya, ta yi saranda, ta hatal haibati, ƙarƙashin haiba ta Allah subhanahu wataala, ta yi saranda cikin haibar Allah. Fala ya baqa fihi muttasi'un, babu wani space da ake samu, shine muttasi'un da mu fassara shi da gwaranci ko space. A Hausa me za mu ce mana space? Sarari, yawwa Alhaji, sarari mai ƙara gudun doki, haka in ji masu waƙa ko. To shikenan, kar ya bar wani, kar a samu wanzuwar wani sarari lil iltifati, dan tsoron kada ma ta waiwaya zuwa wannan sararin, ba san waye a sararin ba. Ka gani, lil iltifati ila al ghairi, dan kar ta waiwaya zuwa wani aslan, tun asali. Kar ka bar zuciyarka da gab, kamar hikimar wancan malamin sai da ya ce ƙaunar sai da zuciyarsa babu space, ba ta karuwa, rana ɗaya kaune kawai shikenan, kaga ba wani sauran ma abu da zaka zo ka cunkusa ba. To haka ake so. To sai ke cewa wa hadhihi muraqabatu la nutawwilu, ya ce wannan muraqaba ba za mu tsawaita ba, nutawwilu nazara, ba za mu tsawaita nazari ba, fit tafsili, akan rarrabewa, fi a'maliha, akan mu ce aikin ta kaza ne, aikin ta kaza, fa innaha maqsuratun alal qalbi, domin ita ta takaitu ne a cikin zuciya. To Allah ka zama wakilin mu. Amma jawarih, amma su gabbai fa innaha tata'attalu, ita tana iya kauda kai anil talaffuti ila mubahati, wa ta kauda kai daga mubahi ma, fadlan, musamman ma kuma anil mahzurat, balle ta kari mahzurat da mene mana kwatance a baya. Ya uwarka shaƙiƙiya kana umarta ta sa hijabi, ko kuma ɗan uwanki shaƙiƙi ko babanki kina sa masa hijabi, ina ya ɗan ƙanan baba ko ƙanan baba ko baban baba. An lura, duk wannan halal ne su ganta babu hijabi, banda ɗan ƙanan baba ɗin, amma da ƙanan baba da baba. An lura, in dai shaƙiƙinsa ne shi ma ko li'abbi, amma akwai ƙanan baba ai na jone-jone ko da ake samuwa wanda ba li'abbi ba, ba shaƙiƙi ba. To irin wancan ƙanan na ƙanƙanowa aka yi ya zama ƙane, to shi ma haramun ne ganta ba hijabi. To ba wai su ba ma ɗin aka ce sun haramta, a'a, su baba ɗin ma da su yaya duk ba sa ganin ta babu abin da ya shafi hijabi. To shikenan, sai ke ce mana yawwa, wa idza taharrakat bi ta'a, idan ita nafsu ɗin nan ta cazu, shine taharruki, ta tashi ta motsa da da'a, lam tahtaj ila takallufin, yanzu ita ba ta buƙatan takallufi, ma'ana a tilasta ta a ce sai ta yi kaza sai a'a, ba ta buƙata a yanzu. Ka gani ko? A li hifziha, yanzu idan inji in aka tada shi, in ya tashi aka makala ma wannan abun, akwai buƙatar ƙara masa wata giya? Ai an gama ko? To haka yake ita zuciya, idan ta taharraki ta riga ta tashi, to ba ta buƙatar wani ƙari da ɗatin da lafiyar talau yanzu kaga ta samu ala sunanin sadadi, a bisa tafarkin abin da ya shafi daidaitawa. Wa hadha halu man sara hammuhu hamman wahidan, wannan shine halin wanda himmarsa ta zama himma ɗaya zuwa gawa Allah. Wannan shine irin halinsa. Wa kafahu Allah ta'ala kuma sa'irul humumi, Allah sai ya isar masa a sauran abubuwan damuwansa, sai Allah ya ɗauka masa nauyi yake masa. Wa man nala hadhihi daraja, duk wanda ya samu wannan matsayi, faqad ya gafala anil khalqi, to hakika wannan za a gan shi yana rabkanuwa ga mutane, ma'ana baya da buƙata zuwa ga mutane. Kwanaki wani ban Allah ya zo, wai sarkin gida ya ce yan human rights su kai masa ziyara, sun ce za su tsaya masa. Ya ce baya buƙatar taimakon ɗan adam a yanzu, baya buƙatar taimakon ɗan adam, ubangijinsa yake so ya taimake shi. To akwai masu surutu a kai. To kun ji dai makaman da muka gano bayan Allah, kuma kun san da ake ibada a gidan kurkuku. Yanzu shi a Allah yake, Allah kawai yake so ya masa, kuma a yi masa uzuri. Ka san wani ya ce girman kai ko ya cika taurin kai ko kaza kaza. Yanzu irin wannan ai ga sifofi ne ga wannan, duk wannan masu taurin kan ne su ma. To gashi an gaya mana wanda yake mustagriqan ila Allah, ka gani ko? Yace in ya zama hammuhu hamman wahidan wa kafahu Allah ta'ala kuma sa'irul humumi, in ne da gaske Allah ne, to shi kuma Allah zai tsaya maka sauran abin da ya dame ka.
Wanda ya suka dame ka, Allah sai ya jefa musu damuwa a kanka, su kuma su ji wayya ma wannan ai gara ma musallame shi. Yawwa, to Allah kuma zai masa. Muna ga Allah ta'ala ya dafa masa dan sirrin da yake tsakanin Allah da Muhammadu Rasulullah. Masu kulla masa sharri ya masa maganin su da yanda ya dace. In masu shiryewa ne su zo su yi istibsari, in kuma ƴaƴan lalatattun mata ne, to Allah ya ɗau mataki abin da ya dace da su. Dan ɗan lalatacciyar mace bai iya istibsari da Ahlul Baiti sam, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai dai a ta haƙuri. Ka gani ko? Wani mutum ya taɓa zuwa ya ce da Imam Ali, ban ƙaunar ka, ban san ka. Imam Ali ya dariya ya ce, bawan Allah, ya za a yi kaso ni babanka tana haila ta dubura? Ka je ya wannan fa kawai. Kamar ya wani an cin mutunci ne, ce ka je ka tambaye ta ma ta ina take haila. Ka ga jawo kansa. Dan mai haila ta dubura kadai, ba ma dan zina ba, zai iya san Imam Ali ba. To aji aji ne, aji yanda kaji wannan ajin na bayan Allah, haka makiya Allah su ma suke aji aji, kala kala, kowa da zangonsa. Gwargwadon gaban mutum da Imam Ali, gwargwadon kazantan uwarsa. Nan abin yana faruwa ne daga uwa. A gani ko? Gwargwadon kyamar mutum da Imam Ali, gwargwadon kazantar uwarsa. Gwargwadon ƙaunar mutum da Imam Ali, gwargwadon tsarkin uwarsa. La ilaha illa ya sa ce ku gode ya iyayenku mata. Idan kuka ji kuna ƙaunar mu, kai mun gode musu. Allah ka saka musu da alheri, ka saka musu da fiyayyen abin da suka yi mana. Ka gani ko? To shikenan. Sai ke ce mana menene muke malam sani?
Ya gafala an kai.
Yau wato ka gani zai rabu kana ga mutane, bai buƙata komai daga mutane. A dinga ganin a ce shi mahaukaci ne ko kaza kaza, a'a da gaske ne. Allah ya riƙe kuma Allah zai cika masa. To Allah ka gwada wa al'umma al'amarin wannan istigraqi na malam sarki da ya a cikinka kuma ya dogara da kai. Gashi muna karatu mun zo mun gani ashe akan samun wannan matsayi. To shikenan, Allah ya ƙara masa juriya. Lam yahtajja ba ila muraqabati lisanihi, wannan bai buƙata ya dawo muraqaba ta harshen sa wa jawarihi da kuma abin da ya shafi gabbai, li'annaha la tataharrak illa bima huwa fihi, ba ta kadawa sai a cikin abin da yake, ba ta motsi sai a Allah. Duk abin da ya daga Allah zai ci. Ka gani, ba ruwansa da ya ce ina lauya na, ina alƙali wani, ina Allah Allah. Yawwa, alhamdulillah, mun gode ma Allah da kai masa wannan kira a gidan gurgugu. Sai yake ce ma kafa ce na karkatar da karatun zuwa wani ko ai practical ne ko wancan wani abu ne da ya faru abin nan practical a abin da muke karantawa. To shikenan, sai yake ce mana hatta kila ko haka ne malam zani illa wa yawa. To ake ce mana wa huwa al'ana. To shi yanzu shiwa sarkin gidan koko dai bawan Allah da muke magana duka ko wa huwa al'ana, shi yanzu asabaha min al-muqarrabina, shi yana cikin makusantan Allah. Kuma ga mutane nawa ne aka yaye sai ya zama muqarrabi ne ga Allah madaukin sai a gurgu. Duk wani ba annabi a masa horo da gurgu da manya manyan bayan Allah na gargaru. Ka gani ko? To shine. To saboda haka asbaha min al-muqarrabina, ka gani ko? Hatta kila har sai da ta kai malaman tarbiyya ma suna ce mana alaika bi suhbati man yadhkuruka Allahu ru'yatuhu. Mun hore ka da abokantakar wanda ganin sa zai tuna ma Allah. Ina yan uwan Ashabul Kahfi mai son caji kullum ya rinka zuwa yana ganin fuskar malam sarki. To sola ka ta yi caji, imanin ka zai ƙara girmama, ka ƙara dawowa, ka zo kuma ka tsaye a irin tsayawar da yake a can a ɓoye, amma yana tare da Ubangiji, yana ɓoye amma yana fili. To na fili ne nasa, fili na fili ne nasa, mazanin gaibu. Kun gani ko? To sai yake ce mana wata qawa haibatuhu kuma fi qalbika, kwarjininsa zai shiga ma zuciya ko yanzu. A gani ko? Kalli sai da mana azalimai sai ga mutum yana da gyara zama, ya zama kolo gaban aran ma. An lura? Ga ina bindigar digi, wani ma ya ce dan gyara bindigar, kana za ta iya tashi a ga ya ce wa kiyamu kalla. To shine za ka ji mana waya iduka haka ne bilisani fi'ilhi, wanda in ka gan shi zai maka wa'azi da harshen aikinsa, harshe na aikinsa. Ka gani ko? Wala ya iduka bilisani qaulihi, ba zai ma wa'azi da harshen maganarsa ba, a'a da harshen aiki zai maka wa'azi. Fa hadhihi hiya darajatul muraqibina, wannan ita ce matsayi na muraqibina, masu muraqaba, allazi ghalaba ala qulubihim al-ijlal wa ta'zim, wa'anda ganin girman Allah da girmama Allah ta yi rinjaye a zuciyar sun share kowa.
Allah ka samu a cikin zuba dan mun cancanta ba. Alfarma annabi kai mana baiwa. Amruka idza aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun. Allah ka dafa mana. Akwai dan uwanmu da Allah ta'ala ya karɓe shi jiya, malam menene ma? Malam Isa wa yake? Malam Isa Ahmad? Na'am, jiya Allah ta'ala ya karɓe shi, wanda suka yi haɗari a hanyar Munjibir bayan sun dawo daga maulidin Imam Zainul Abidina. Kusan dai 3 in 1 ne aka yi ko? An ce akwai maulidin Imam Mahdi ma ne da su sai aka haɗa kuma da na Imam Zainul Abidin, suka dawo hanya kuma aka yi haɗari. To dai shi jiya Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abinsa. Kuma daga cikin manaƙib haka da muke ji ana faɗa, ko ƙila wani ya ce ɗan barazan ne yake da manaƙaba, imana manƙaba ce saboda albarkacin malam Zakzaki. Kamar da ake cewa shi in ana duti ai akan samu wani ya zo in ba zai samu daman duti ba ko sai ce zai biya ka kai masa. An ce shi in ka zo ka ce za ka biya shi ma sai ce in ce da ƙa'in me. Kaga wannan ai ba ƙaramin sa'a rayuwa suke ba. Ya yi istigiraki a Allah, Allah yake yi wa. Saboda haka ya karɓi naka a matsayin me. Kuma tunda aka yi waƙiya suna daga cikin wanda suka samu sabati a markas. Suna nan kamar yadda ya jaddada wa ai baba Uzairu da zai tafi. Malam to ce to ga gida nan ba mana amana za a iya riƙiya, za a iya kula da shi. Haka ya ce da malam Uzairu lokacin da zai tafi, ga gida na amana ba mana za a iya riƙiya. Kuma gaskiya har sa sun riƙe amana, alhamdulillah, kamar yadda suka riƙewa su sai da amana. Yanzu dai kaga da shi wannan bawan Allah gashi kuma Allah ta'ala ya jarrabe su da wannan accident. Kuma an ce nasa ma mai sauƙi ne a gan na malam Nuhu ko, amma kuma kaga shi kuma shine nashi ne ya fi tsanani. Na'am, to na ji kamar da an ce nasa ne mafi ma sauƙi, ko shi aka fara aiki ne? Ok, shi aka fara aiki kenan. To jiya Allah ta'ala ya karɓe shi, an ce shi buguwa ce aka. To Allah ta'ala ya masa lutufi, Allah ya gwada masa, ko ma ya gwada masa, ya ƙara gwada masa shine Allah, shine dai Allah nan da ake faɗa, Allah Muhammadu da Ali da Fatimatu Zahra da Hassan da Husaini, wanda ya ce ko me muke so in muka faɗi sunan wa'annan zai mana. To Allah muna so ka yi masa lutufi, ka gwada masa aikin da ya wa ƙa'im, aikin da ya ƙarƙashin jagorancin malam Zakzaki, ka gwada masa aikin ka ne Allah. Ba mu da wani abu da za mu iya taimakon sa da shi a yanzu in ba mu roƙe ka mu ce Allah ka yi masa rahama ba sai shi. To Allah ka yi masa rahama dan darajar wannan wata na Ramadana da ibadu da yayi. Mafifita ibada shine ribaɗi. Mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya karɓa mana a matsayin saukar Qur'ani, ya kai masa ita yanzu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah. Wa'anda ya tarar a can inda ya je daga Adam zuwa hura ƙaho, Allah ka ba su wannan qul huwallahu kafa uku da bismillah, kowa ka ba shi a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, mu ma nan cikin mu Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya wa kowa buƙatar sa ranar mutuwa. Kowa yana da buƙata ranar tafiya lahira, to Allah ka biya mana bukatun mu ranar tafiya lahira, alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu karanta Fatiha da inna anzalnahu. Allah ta'ala da mu da shi da ka karɓe shi ka saka mu cikin ludubin Sayyida Zahara. Rayuwar mu ta duniya kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, abin da ya zama barazana Allah madaukakin sai ka kautar mana da shi. Alfarma annabi da iyalansa, ka ban mu da malam Zakzaki duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Lailatul qadr. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Makaranta masa ayatul kursi, duk wata masifa da bala'i na barzahu Allah ka yaye masa ba dan mu ba dan darajar masu isa a wajenka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا فيه وتعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما صلاة على محمد وآل محمد، محمد وآل محمد.